Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya dawo kan muƙaminsa na babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano. Wannan ya biyo bayan zaman sulhu da aka yi tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sheikh Daurawa a daren Litinin ɗin nan, wanda Majalisar Malamai ta jihar Kano ta jagoranta. Daga cikin waɗanda suka halarci ganawar akwai Sheikh Abdulwahab Abdallah da Farfesa Salisu Shehu da Farfesa Borodo da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa da Dr. Mu'azzam Suleiman Khalid da dai sauransu. Guda cikin waɗanda suka jagoranci yin sulhun, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, wanda kuma shine sakataren Majalisar Malaman Jihar Kano, ya tabbatar da dawowar Daurawa kan muƙamin nasa. Bayan ganawar, Majalisar Malaman ta fitar da wata sanarwa, inda a ciki ta ce, zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano ya bibiyi abin da ya ratsa tsakanin Abba Kabir Yusuf da babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Aminu Ibrahim Daurawa. Haka kuma zauren ya bibiyi yadda al'umma a ciki da wajen jihar Kano suka yi ta kiraye-kiraye a samar da sasanci tsakanin ɓangarorin guda biyu na gwamna da kuma kwamandan hukumar Hisbar. Hakan ta sa zauren malaman jihar Kano ya shiga cikin maganar domin samar da maslaha. Sanarwar ta gode wa Allah, inda ta ce sulhu da al'umma suka nema ya samu, kuma gwamnan jihar Kano ya amince da babban kwamanda ya ci gaba da aikinsa. Shi ma babban kwamandan, duba da maslahar addini, ya amince ya koma ɗin tare da samun cikakken goyon bayan gwamnati akan aikin alheri da Hisba take yi na kauda baɗala. Don haka ne ma zauren ya miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar Kano da kuma babban kwamandan hukumar Hisbar da kafatanin waɗanda suka nuna damuwarsu a ciki da wajen jihar Kano. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, da ke zama sakataren Majalisar Malaman Kanan, ya yi wa manema labarai bayan fitowa daga zaman sulhun.
A zaure ya ji abin da ya faru na daga wato ɗan saɓani da Igifta tsakanin kwamandan Hisba da kuma gwamnatin Kano. Sannan zaure ibibiye ra'ayin mutane da yawa ciki da wajen Kano, ana ta kiraye-kiraye da don Allah a yi sulhu, lallai a yi sulhu, a samu masu. Shine zaure ya ɗauki gabaran ganawa da mai girma gwamna, sannan ya gana da kwamanda janar na Hisba, aka sami maslaha da sulhun da al'umma suka yi ta neman a yi.
Kenan na fuskanta yanzu za a iya cewa kawo yanzu maganar da ake ta yi a baya na cewa shugaban hukumar Hisba ya bar aiki, kenan yanzu ya dawo zai ci gaba da
Ya dawo aiki, zai ci gaba da aiki cikin aminci da yardar Allah.
To, wani albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano, musamman a yanzu da ya dawo aiki?
To, babban albishir shine an kada sheɗan. Kullum aka ga fitina, to sheɗan ne ya ratsa. Eh, sheɗan ne ya kunna ta, kuma kullum ana so a kada sheɗan. Don haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da addu'o'in alheri, su ci gaba da baiwa Hisba da 'yan Hisba haɗin kai da gwamnatin Kano, su yi wa gwamnatin Kano addu'o'i. Ga guzuri. Hausa bashi. Okay. Yes.
Suleiman.
Amadu.
Damu.